Mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin sabon shirin Sirrin Ma'aurata. Kamar yadda kuka sani, shiri ne da muke tattaunawa da Malama Fatima Nabulsi Bako, wadda aka fi sani da Malama ta Sallah MFR, a dukkanin ranar Talata. Kuma kamar yadda kuka gani, wato an ɗan samu tsaiko na shirin da bai zo muku ba na mako 2. Hakan ya faru ne saboda waɗansu dalilai na taro da kuma jiki da jini saboda tsufa. Da fatan Allah ya ƙara lafiya. A wannan lokaci kuma tana tare da mu, za ta yi sallama a gare ku kafin ku ji maudu'in da za mu tattauna a kai. Malama, barka da zuwa, ga ki ga masu kallon mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, wa alaiki salam wa rahmatullahi. Ya kufan jiki?
Wallahi jiki ya sauƙi, alhamdulillah.
To, jiki da
Amma ba tsufa ake cewa, Abubakar. Yawa gaja guja ba guja ba dattijan taka. Na hana ce da mata tsofaffi, mu ba tsohuwa mace sai dattijuwa arziki.
Dattijuwa. To, dattijuwa.
Yawa, so dattijan taka, yawa.
To, Dattijuwa, shekaru 150.
Saboda Allah ƙara wata 260 dai.
Allah ya ƙara To, malama, kamar yadda muka a shirye-shiryen da suka gabata inda muka dakatar waje na ganin yadda mutane ko musamman mata idan aka auro su sai su ɗauki kamar iyayen miji ko mahaifiyar miji ko kuma dangin miji a matsayin waɗanda suke kamar maƙiya ko kuma waɗanda za su yi adawa da su. A dunƙule, kafin mu kalli wannan maudu'in ko ɓangaren, mu kalli ɓangare na hanyar da mace za ta kyautata wa mijinta, na hanyar da mace za ta ce wato za ta samu aljannarta, kamar yadda aka ce tana ƙarƙashin ƙafar mijinta. Ta wace hanya za ta kyautata masa har ta samu waccan aljanna? Idan muka kalli ɓangaren mata, sai mu kalli ɓangaren maza a shiri na gaba.
Gaskiya ne.
Na'am.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa maulana wa habibina wa qudwatina Muhammadur Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.
Wasallam.
Yan uwa masu kallon mu a gidan wannan TV mai albarka da lokaci mai albarka da masu gabatarwa masu neman albarka. Babu da za mu ce da Allah sai godiya, duba da yanda a gari ya cika da ɗoki da murna don martaba zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wasallam.
Wannan gwarmaya take bibiyar dukkan wani mutum da ya kasance cewa ya ɗan yi wani shuhura ko wani abu a ɓangaren sha'anin addini. A gaskiya wannan wata yakan luguguyta jikin dukkanin masu wannan harkar. Duba da haka ne ma da Allah rufe asiri aka ɗan gudu ƙasa mai tsarki a ɗan huta. To bana ga yanda yanayi zamana, abubuwa sun hau na rayuwa, kuma ka samu yanda ƙasar ma kanta ga irin dokokin da ta ɗauka akai. Wannan ya sa gaskiya da yawa yan uwa su yi haƙuri. Zan ƙari bakin yan uwa almajirai cewa hayarsu da wannan gayyata da ake wasu ba zuwa ko a ce mutum baƙi yake ba, amma gaskiya abin ya fi ƙarfin dukkanin hankali mai hankali. To Malam Abubakar, duba da abin da aka nema kan magana ta iyayen miji.
Na'am.
Iyayen miji. To wannan duk ya haɗe ya yi wato musadira da ita magana da ka kawo ta kyautatawa.
Na'am.
Dan babu shakka dukkan wani namiji wanda ya amsa sunansa namiji kuma ɗaɗan halak, iya so ya ga matarsa in ya auro ta tana sun yi wato tub da taya da mahaifiyarsa, ma'ana ta karrama ta kuma ta bata so ta. Wallahi idan musiba ɗaya ta so a tsakanin wato a gidan ma'aurata, ɗa namiji uwarsa da matarsa su samu matsala, wallahi an ruguza rayuwar magidanci gaba ɗaya. Haka ne ko ba haka ba ne? Ba zai samu kwanciyar hankali ba, domin kuwa shi an lalata rayuwarsa. Saboda me? Uwan nan ita ce shi, ita mace an ce aljanna ƙarƙashin me? Mijinta. Ita ko ce aka yi ƙarƙashin mahaifansa. Uwan nan sai da annabi mai ta kamar su uku da aka uwa da uba kowannen su gaba ɗaya. Kada ji na ambaci uwa ce ko an so kai a uwa da uba, domin ita kanta uwar da take tare da ita kanta mahaifin ya zai kyauta, ai a ƙarƙashin su take, ko ba haka ba ne?
Na'am.
Jin daɗin ta da hutu da tarbiyyar ƴaƴan ta ba nan ta samu namiji na gari tsayayye ba, jajirtacce, mai kulawa da cinsu da shansu da kula da gidansu, da ɗan bai zama wani ba an more shi ba zai aure shi.
Na'am.
Da haka wannan gaba ɗaya a nan magana ita ce wato al-ihsan ɗin nan, kyautatawa shi kansa wato sababu ne, wani sababi ne fi lidkhul janna.
Na'am.
Domin kyautatawa ga iyaye ko ga miji ko ga mu'amala ko ga zamantakewa, ga dukkanin guda biyu sababi ne shiga aljanna. So da haka a nan ya ku mata yan uwana masu albarka, ta kanku zan fara magana.
Na'am.
Domin idan kika ga an yi aure, akasari matsalar in kika ta taso, to.
To wallahi akasarin aka samu tsakanin uwar mijin ko matar da ya titin da ya muɗi ne mata, ko ita uwar mara haƙuri ko su riƙa mara mutunci. Wannan shine biyu. Da wuya kaga an samu namiji uban kirki in dai ba namijin hoti ho ba ne, dan rakiya, dan ina jira ta faɗa ni man hauka ta ginawa ta tsiya inda ya ga dama, ba zai ba ka taɓa cikin rigimar gidan ɗansa da surika ba. Wannan abu ne mai wahala mu daka a ƙasa Hausa. Abu ne mai wahala. In ka ji an samu haka, to ina jin ya samu da mai fushi da fushin hajiya ne. Da ta yi fushi sai ya hauce mu zuwa haka ka sake ta nace mu za ta zauna haka kawai me yi zafi wai sunan uba. To don haka a nan ya ke ma'auriya, abin da nake so da ke, ki dubi duba da Annabi alaihi salatu wassalam yi wa mata kuma i gaya musu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa son mu, ya fi kowa nema mana masauki mai kyau, ya fi son ya ga mun samu hutu sosai. Saboda haka kullum yake gargaɗa kunnuwan mu, kamar inda ya gargaɗi sai tana Fadima da kulawa da gidan aure da kuma kyautatawa. Saboda me? Ya ce da abin da yasa ya ce, wato da yake ce ya ku taron mata, ya ma'ashar nisa a nan, wato ya ku taron mata, wato mata yi magana kai. Sanadiyar wannan magana, wata rana ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya baro cikin masallaci bayan ida da sallah ya biyo. To akwai hanyar da ake ketowa gurin mata, Annabi ne kadai zai iya bi ta gunsu, ba wai kowa yake bi ta gunsu ba. Annabi ya keto ta gun matan nan, to sai ya tsaya i kalle su, da ya dube su, ba kallo irin yadda mutum zai ke wani irin na shugabanni ko ba, a'a, kallo wanda ya halatta Annabi kallo kowace ce, domin zuciyar shi tsarkakakke ne, mai tsarki ne, kuma duban sa rahama ne a ga matayen nan. Sai i kalle su ice ya kuwanta na mata, faɗin da yake musu nufi yana so ya jawo hankalin su, ce to ku yi sadaka. Sai suka ji wani an ce ku yi sadaka ɗin nan. Sai a wani hadisin ma da wanda aka sake samuwa daga wato wanda Abu Hurairah ya ruwaito da Ibn Abbas, su da uku suka yi ruwaya hadisin nan. Sai ya ce da ya ce ku yi sadaka, sai ya ce ko da da kayan ado ne. An ci da aka faɗi wannan suka ɗan yi da haka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce su da yi duba, ya ce ya ga mafi mazauna wuta mata ne. To kalmar sadaka na shine al-ihsan, kyautatawa. Ku kyautata a bisa mai sadaka, ko ga kyautata ku ga mijinku, ko kyautata ku dama abu biyu ya faɗa, sun fita da wani tsuntsu shine kawai mai baki da kafa. Ma'ana ice ba abin da yake kange mace da shiga wuta sai abubuwa guda biyu. Na farko wato alkhairinta shine mata kyautatawarta da kuma me da kuma biyayyarta ga mijinta. Domin bin miji shine bin Allah, domin duk abin da ka ga mace an ce ta mijinta dokoki ne daga Allah subhanahu wataala ta ɗauka. Babu wani abu son zuciya. Idan cewa aka yi son zuciya tsakanin miji da mace, wani ai fito na fito duka za ta yi bar wata fi ƙarfin sayan kutubo za a yi, wata ƙarfin dan tsanta mai ƙarfi ne, in ta ban kutubo ne sai a ɗauke shi. To amma me zai sa namiji ya juya yanda ya ga dama? Dokar Allah. Dokar Allah na daure mace komin arzikinta, komin iliminta, komin karfinta, ta zama kamar doluwa. Har namiji zai cewa kamar tasrifin sa ne, a'a, tasarishi ne min Allah, wata juyawa ce daga Allah. To sai ya gaya musu, ice da su su yi, ya ce saboda wannan sadaka ta iga za su yi ko kyauta ta kange su daga shiga wuta, amma ana yin alkhairin su. To shi ne suka dinga ji idan aka buga kugen fita na abu na musulunci, har kayan ado, har me an ce sai na Ali ne ya karɓa, ce sai ya cika abun kusa da kayayyakin ado da mata suka dinga bayarwa a lokacin nan dan a taimaki musulunci. To kun wannan kyauta da abin sa na shigo da wannan kyautawa, rayuwa ta zama wata iri a yanzu. Akwai namiji da ba yadda zai mutum ne tsayayye a gida, ya auro ki ko tun kafin fara neman auren ki, duk wani abu da za a kyauta da jin daɗi da za a yi ihsani da shi, jikinsa na rawa'i. Wani ana yin auren Abubakar, wato ma Abubakar kamar an datse masa arzikinsa. Ba kuma matar ce ba matar tsiya ba ko fara kafa da ake faɗa ko wata bara arziki, a'a, wani itila'i ko jaraba ne Allah zai gwada iganka ya zaka zama jajirtacce a gida, ko kuma wani buɗi Allah zai maka. Allah bai taɓa jaraba mumin da wani kunci ya face ya saka masa wani abu wanda zai zame mishi alkhairi da kwanciyar hankali. To za a ga wani namijin ya samu wani matsala. To abin da yasa nake so a nan ɗora mata ihsan ɗin su, kyauta wannan nasu. Idan Allah ya yi miki sutura, wata tun kafin gida mai sana'a ce, za a yi mata ba ta shiga haka sana'a, wata ƴar kitso ta iya, dan ƙunshi ne, dan wani dan gyara mai kuma yan mata, dan wane ne, dan ɗinki, duk sauransu. Yanzu akai yarinya sun ba ta sana'a, ai wani kuskure ne wannan iyaye. Kamata kai yarinya ta san me take dan motsa take. In uwa ce take sana'a, ma'ana uwa ce take kosai, mu riƙa sa ta dinga auno wake kina auna a gurinta. In fanke yake za ta dinga auno fulawar, in wani abu ne komai duk ana siya ta hannun ana dan samu dan naira 10, 20 ana mata dan samu.
Dama mata ga tattali.
Mata ga tattali, ai mata alhamdulillah, kai mata sun yi alhamdulillah, ai ba da za a ce da mata sai godiya.
Amma maza sun fi su ko?
A to ba da ce haka ba ne, su ne kan maza akwai ƙoƙari, amma ba na ce wajen tattalin nan maza sun mata ba, saboda ku mu muke cinyiya.
In ma sun tara mu, in ma sun tara mu za mu ɗebe. To saboda haka a nan za ki ga an samu wato ita macen abin da ake so da za ta yi ƙoƙarin tattala da za ta ci, za ta yi ƙoƙarin miji a yayin da yake cewa ta samu wani an riske su akan wannan, to za ta yi ƙoƙari ita kyautata wannan ko da ba ta yi da kuɗinta ba. Wato akwai wani abu da ake mace mai hankali mai dabara. Mu tun da farko mun zama a gidan masu wanda muka dan da su matan kamar ko yan uwa, kamar yadda suke dan iya dan wani dabaru haka. To tun a nan gaskiya, tun a tsohon zancen bayan ma mun dan koyi irin wannan. Idan namiji isa ba baki kuɗi na cefane, ke ga alama abin ya dan fara jaraba, sai ki dan canja. Me ko a yi miya burme me yasa rage miya, dan takura miya ta yi daɗi, a dan matse ta haka. Idan aka dan matse miya, to kuɗin ya ragu na cefane, sai a datse, sai a ɓoye. Ya ba yau gobe jibi an waye gari a ranar na uku ko huɗu babu waccan miyar da aka matse aka rage ko aka soya aka datse, sai a yi masa ta ƙara mata ruwa, sai a dafa duka da ita. Yanzu duk wanda aka ɗauke wala ɗin ya zai bata sai na ba ke sai kan mun mallaka. Sai ka ji ani babu kawan mata ta ba za ta yi aljanna ce, sai a rasa dalilin kalmar aljanna, shi kuma ya ji daɗi. To waɗannan kin ga tun daga ihsan ɗin nan ya fara samun kenan miftahul janna ko la lidkhul janna, an samu cewa buɗin aljanna kuma an samu shiga aljanna. Da haka daga nan sai kiga an fara samun kyawawan zama da fahimtar juna a nan. Ka ce ga nan da nan mace ta samu wasu darajoji na ban mamaki. Kun ga daga nan kuwa Ba boka ba malam.
Ba boka ba malam.
Yawan sai yaushe wannan cikaji makareci tun yaushe aka aje wannan yayin. Ai yanzu ina ai mace ta gyara fuskar ta, ta iya gyara jikinta, ko ina ta ga ya loba ta tattashe shi ta yi wannan, ga girki mai daɗi, ga ita kuma salamu alaikum guri mai gida ba bakin ciki, ina za nan zama ya zauna lafiya wallahi. Babu wannan.
To masu kallon mu, kar ku manta shirin Sirrin Ma'aurata kuke kallo, wanda muke tattauna da Malama Fatima Nabulsi Bako MFR, wato Malama ta Sallah. A cikin wannan shiri kuna jin hanyoyin da mata za su bi domin su kyautata mazajen su ta yadda za su samu aljanna su, kamar yadda aka ce aljanna tasu tana ƙarƙashin kafar mazajen su. Za mu karɓi saƙon talla, idan muka dawo shirin zai ɗora.
Duniya ta yarda cewa jihar Kano gari ne na kasuwanci ga mutunta juna da karɓar baƙi. Ta yaya za mu ci gaba da riƙe kambunmu a matsayin garin da ya shahara wajen kasuwanci? Zaman lafiya shine farko, domin ta haka ne za mu ba wa gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje haɗin kai don amfana da manya da ƙananan ayyuka wanda gwamnatinsa ta sa a gaba. Kasafin kuɗi na bana ya taɓa ɓangare daban-daban kamar lafiya, ilimi, noma da kiwo da sauran manya da ƙananan ayyuka wanda gwamnatinsa ta gada da wanda aka fara a gwamnatinsa don kammalawa. Tabbas da zaman lafiya ne za mu mori dukkan ayyuka wanda gwamnatin ta shirya yi don amfaninmu. Mu kauce wa tada hankali ko yin wani abu wanda ya kauce wa tsarin doka domin ci gaba da riƙe kambun jihar Kano na ko da me ka zo an fika. Wannan saƙo ne daga babban sakataren yaɗa labarai mai girma gwamnan jihar Kano, Malam Abba Anwar.
Jama'a, Assalamu alaikum. Sunana Asma'u Sadiq Baby Nice. Ku ci gaba da bibiyar mujallar Matashiya a ko da yaushe, a ko da yaushe, a ko da yaushe.
Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. To malama, yanzu kamar yadda muka wato shirin da ya gabata, muna magana ne bayan an kai amarya. Idan aka kai amarya, bayan an yi dare na farko, na biyu, na uku, duk an kawo kajin nan ko kuma an kawo wannan A'a, ai cewa kika yau fulawa na fulawa.
Ba kifi na hana. A'a, ban da ita ni amarya guda, a'a wallahi ta da kaza tun wuri. Ina rabu da Abubakar, ba a gaya muku kun yi wannan ba, a gaya muku kun yi wannan ba, ba ya ce wallahi ai ko wani ya sai ta masa na fulani shi wata kai banda wai na fulani na gaya ma ci gaba da magana da musu.
Wato kowai na fulawan nan dai. To yanzu misali kyautatawa a matsayinta na amarya wadda ta shiga a lokacin, ta ina za ta fara kyautata masa domin neman aljanna ta a ƙarƙashin ƙafarsa?
Alhamdulillah. Wato na farko abin da na gani yake fara ba wa ya mace nasara, dan ana tare sul khabar kal muayyana, wato abin da mutum ya gani a kansa ya fi a bashi labari. Wallahi abin na kula, inda ya ɗan asali ne, ɗan arziki ne, aka yi aure, farko abin da yake fara so, yana so ya ganki wajen ibadarki ba sakaci, wato tsakaninki da ubangijinki. Ga cewa duk abin da kika faɗa ya ga gaskiya ce, ya fara kama ki da ita. Sannan kuma iga cewar ke wajen ibada taki ba ta riya bace, mai ƙoƙarin ce. Sannan iga cewar a harkar cikin gidansa tsafta da kulawa da tattali da komai, iga wannan abin ya ɗora kai. Sai wanda zai biyo bayansa shine ganin martaba iyayensa. Kuma ta inda zai gano ki, ta inda idan gari ya waye ko jinkiri bai wannan ba, zai ga kina ƙoƙarin cewa ka kira su umma ko abba kun gaisa.
Ni ma ka bani magaisa. Mutum da yanzu Allah ya kamu lokaci na waya. Sanda babu waya ne ake ƙoƙarin tura yara a gaishe su idan a nesa suke, yan unguwa ɗaya ta gida ba nan ba, yan wasa a ce a gaishe su. Idan kuma gida ɗaya ne, ba abin da take ƙoƙari za ta yi ƙoƙarin yunƙurin zuwa ta fara gaida umma, ta yi kuma hana ta wani aiki, ta taimaka mata. Wannan abu ba ƙaramin faranta miji ake ba, domin shi ya sanya wace gwagwarmaya isha da mahaifiyarsa ko mahaifinsa kafin a kawo ki gidan. Tun daga mahallin da za a saka ki ko a yi haya, don dole cikin biyu sai an yi ɗaya. In ma zuwa aka nemi alfarma suna haya aro ne, to an kwantar da kai da gaske, kuma a martaba samu ko kuma wani abu aka hanga na martaba gidansu. Da haka dole wanda ya zo ya sa ki a wannan guri, ya kawwame ki, ya tsare ki, ya tsaya miki da mutunsa, wanda da za a ce za a yi farmaki wa iyazu billah cikin gidan, ina sai dai ya ga dauran zai iya bari a taba ki. To kin ga ku ai kamata ai me zaki fara tunanin sa masa na farin ciki, wanda duk wancan abu da ya kashe da abin da ya sha wahala, ya ga cewa bai yi a banza ba, ashe ya gode wa Allah, addu'a da sha yi Allah ya bashi mar'atu saliha, gashi Allah ya bashi. Inda kuma ake gane mar'atu saliha, wa'annan abubuwan da muka faɗa. Farko, sanin girman Allah subhanahu wa ta'ala, domin shi ne wanda iyaki ya kuma baki hukunce hukunce da dokoki akan ki, domin mun san ba yadda za a ce za a yi wa aure ba a sanar da ita dokokin Allah subhanahu wa ta'ala ba. Za ta yi ƙoƙarin sanin wannan ta hanyar makaranta da kuma hanyar iyaye wanda su sanar da ita, dan akwai wani personal, wani keɓantaccen wani wa'azi da ake yarinya kafin kai ta, wanda ko ni a yanzu a yata ba na gaya mata da zan kai ta, saboda me? Ina jin nauyi in gaya mata sai kafin mu tafi. Wani lokacin aminai na ne su suke zama suke gaya musu wa'annan, wanda wani gun tashi nake na ba gurin, amma duk da haka ina hasashen wani abu da ba za a kai su suka san shi a ƙarashin kamar ni inda ni na jira ɗinsa a jikina, ma'ana za ka fi sanin abu da ka gaya wa ɗanka irin yadda ka san kalmar da kai da ita kai amfani da ita. Waccan malama da waccan da waccan su ma irin nasu abin da sani suka faɗa, kuma an samu kenan canje-canjen abubuwa. Shi sa amfanin baki na za a yi kira zo su wa'azantar ko su ɗan gaya wa yarinya a gurin wato biki ba ƙaramin alkhairi ba ne. Kar a ce wai lallai sai ma mai ilimi gaba ɗaya duka. Na mai ilimi shi da addini shi ya fi, amma idan aka san akwai uwa ta babba uwa wacce an yaba tarbiyyarta a family, ma'ana a dangantaka, an san nagartacciya ce, ta iya zama da miji, ta iya kwalliya, ta iya girki, ta iya kissa, ta iya kawo, ita ma a ce hajiya ko umma ko wato ba to fa zaki abin da ake ce. Wannan abu akwai sirri mai yawa a cikinsa. Kuma kar a ce wacce ai tsohuwa ce zauna ba, ai sai dai a ɗauko dole sai za a so nan sai sun a'a, su ma su zo, akwai wani abu da za su ba da gudunmawa babba a ciki.
Saboda kalma ɗaya biyu.
Yawwa, kalma ɗaya biyu suka ba za a ɗauka a tsinta. Shi yasa muke son wato wani tsari da ake a aure in za a kai amarya da ake ɗauka sai ana wani ko kuma sai a aro wai lasfikan me masu mai ake irin wannan masu DJ din, an samu shirye su ne rigima muke mun haɗu ko shi aka ba a samun shiri sosai. Saboda me yasa? Kalmomin kuma su sun fi mu gaskiya. Ta ya za a yi a yaudare su, an ce su za su yi kiɗa kaɗan su, an ba su dama an gaito su, sai kuma kawai malama ta saba ta kawo ta zo ita ta yi wa'azi. Ya za a idan Allah ya raba samu wannan ba? A nan ba laifin masu ba NDJ ba ne, laifin masu biki ne. Ku ware lokacin malaman addini su yi wa'azin su, ku ware lokacin kiɗa. Ta ya za a yi wa'azi kuma suna mai da kiɗa kai? Allah ya ji kan malama Fatima Fage, haka take birge, takan ce ustaz da kan mu yadda mu a guri a ce an kai kiɗa, mu kuma mu zo mu wannan, mu zo mu wa'azi. Tace an rena mu, an rena mu kenan. Wannan shine ka'ida. To a wannan guri da za a yi, za ki ga yarinya ta ɗauka wata, wallahi na taɓa ganin ta amarya ta burge ni, Jota ta dinga abin da ta rubuta, ta rubuta fa ana yi fa, tana lulluɓe ta kalmar da ta rubuta. Na ce to wannan yarinya ta nuna mace da ƙarfi da kike da himma shi gidan auren. Amma wata ana wa'azin tana zunguya wasu kawaye tana dariya. Tun anan an san cewa an samu matsala gaskiya. To da haka irin wannan su ne abubuwan da muke ganin matakan da za ta fara ɗauka. Ta kiyaye farko tsakaninta da Allah ubangijinta, ya san abu ne dan na gidansa ta kame shi nasu ɗabuwar ta cap cap da shi, sannan kuma ga ta san iyayensa. Da haka dole zai ji daɗi akan al'amarinta.
Na'am. To, masu kallon mu, wato shirin Sirrin Ma'aurata dai kamar yadda kuke gani, wanda muke tattauna da Malama Fatima Nabulsi Baƙo. Hanyoyi ne dai sadaka ko? A sauƙaƙe wanda ba sai ka kashe kuɗi ba, ba sai kin kashe kuɗi ba, mutum zai bi ya samu aljannarsa kuma ya samu kwanciyar hankali. Dan in hankalinsa ba a kwance yake ba, ita ma
ba za ta kuma kuɗin ma ba zauna ba. Ita din ta da hankali ta da muna samu a ce ai ina jifan ku akai ai akai a ji a tsuguna nan, duk abin da aka yi sai ya zo
sai ya ƙare. To malama, a wannan lokaci kafin mu sallama dai, ban san ko kina da tsaraba ba, duk da dai akwai masu tambayoyi da dama masu bibiya irin Matsaloli na lafiya wanda ya dangance su, wanda ya shafi ma'aurata.
Ya kamata ka rubuta su, su dinga baka, ka rubuta ka taimaka wannan. Insha Allah a shirye nake zan baku.
Na'am, sai a ringa su ringa Rubutowa ba?
Eh, sai a rubuto su abin da kuke na tambayoyi.
To shikenan.
Wannan gidan TV naku na matasa, ba matashiya kaɗai ba, da matashi da matashiya ake nufi, za su tasar da ku da abin da kuke nema insha Allah rabbi. Free za ku ji mun gaya muku.
To masha Allah, to ban san ko kina da saƙo ba a wannan rana.
To, saƙo dai a kullum shine dai bai fice kan ma'aurata ba. Gyaran kai, sanin darajar kai, inganta kai. Kuma dan Allah da Annabi muna ƙara kira, kada a dinga kai yara amare da wata matsala, wata larura wata ke jikinsu. Dan gaskiyar magana ana samun matsaloli a nan. Ma namiji ba zai gama haɗa komai ba, ya gama shirin komai kuma zai ta zama matsaloli. Da haka ne na kira da ku dinga tuntuɓa abin da aka gyaggyara ƴaƴaye amare da shauransu. Kuma ke mata gidan ba haka zaki zauna ba, dole sai da ɗan gyaggyara kanki zaki ga kin fita daban a cikin mata, kuma kin zama wata mowa har kullum kina ras da ke kina matashiya ko.
Lallai dai kam. To ban san ko akwai, musamman yadda zaki ga matsaloli na cutar sanyin nan. Ban san ko akwai irin waɗansu magani, wani maganin da za a iya ɗan haɗawa wanda za ki yi kamar yadda kike yi a baya, wanda mutum zai iya yi a gida.
To dan yi da kansa a gida. Yawwa, alhamdulillah. To akwai wato matsala ta ya mace idan ta kama ko wani bushiya suke faɗa suke yi. To idan ta gama shan maganin sanyi, maganin sanyi nau'i nau'i ne, amma akwai wanda zan gaya muku wani wanda zai taimaka muku insha Allahu rabbi. Idan ya kasance cewar sanyin ana ganin ya ƙarfafa, ya yi ƙarfi a jiki, to kafin a yi komai akwai wata itaciya da ake kiranta bagayi sunansa. Shi wannan bagayin aka same shi, to ana haɗa shi da dasewar zogale, sai a tafasa ana sha. In Allah da namiji da mace, ko da a sa haƙuri mare na kumbura ko gaba kumbura, yana satar da shi da sauri. To idan aka samu warwarewa daga wannan bagayi sunan shi da kuma saiwar zogale, sai a haɗa a dinga dafa su insha Allahu rabbi, a ɗaɗɗurawa ko a firiji ka sa abinki mai ɗan haka kina sha, ko ɗan tukunya haka kina sha, ba sai da ɗumi ba, zai wanke muku gaba ɗaya, wanke duk wannan matsalolin da ake fama da su insha Allahu rabbi. Wani mai ɗan so ya ɗan sa zuma ma ɗan ya shan shi da zuma, babu laifi a ciki, amma haka a sha shi haka ɗin ya fi amfani. Tafasa shi, wasu na saka ƴar kanwa kaɗan idan mara tana ƙullewa, sai a sa ƴar kanwa a ciki a tafasa. To insha Allahu rabbi a ga wani abu yana ta fita daga jiki. Ita kuma ɓangaren mace akwai abin da za su iya taimaka da shi na wajen mata, shi ma zan ba kuɗin da ya gaba ɗaya. Akwai wato ƴaƴan To shi kenan, gaskiya ka su kwasa da yawa.
Ba sai a shiri na gaba kuwa. Su biyo mu.
Masha Allah, gaskiya wallahi. To Allah ya sa mu dace.
Amin amin. A wannan lokaci sai ki sallama ga masu kallon mu zuwa mako mai zuwa idan Allah ya kai mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Allah maimaita mana.
To amin amin, wa alaiki salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malama Fatima Nabulsi Bako kenan, wanda aka fi sani da Malama ta Sallah MFR fa. Kamar yadda kuka ji a cikin wannan shiri na Sirrin Ma'aurata da yake zuwa muku a dukkanin ranar Talata a mujallar Matashiya. A madadinta da wanda ya sada mu da ku, Ahmad Murtala Ibrahim, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu haɗa wani makon idan Allah ya kai mu.